Yanzu kuma haka ake neman shi ido buɗe. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Haram, baban Jabir bin Abdullahi, dattijo kenan, shi ne kaɗai mutumin da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce yana son a kai shi ya gan shi. Ya rasu, Allah yana son a kai masa gawan shi ya gan shi. Eh, su biyu na cikin sahabbai ba irinsu, da Sa'ad bin Mu'az, shi kuma da ya rasu sai da al'arshi ya girgiza, aka ce ihtazza al'arsh li mauti Sa'ad bin Mu'az. Annabi ce al'arshi ya shige yau, al'arshi ya girgiza saboda Sa'ad bin Mu'az ya rasu. To wannan dattijon Abdullah bin Haram da aka kai ma Allah, Allah ya ce a kawo shi, aka kai masa, ya mutu da bashi a kan shi, ya mutu da bashi a kan shi. Eh, wa ya fi cancantan Allah ya biya masa bashi? Ta nake shi ne. Eh, sai ɗansa Jabir ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'aikin Allah, babansa ya mutu da bashi, ya bar masa wasiyar idan gonarsu ta yi a girbe dabino a biya bashi. Dabino kuma lokacin nunansa bai yi ba. Yana son Annabi roƙa masa mutane masu bin babansa bashi akan su yi haƙuri har dabinonsu ya nuna. Manzo sama ya ce a kira wasu. Jabir ya dinga kiransu, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ga Jabir na babansa ya rasu, ku ke bin sa bashi? Suka ce eh. Manzo Allah ce to wanda yake ganin zai iya yafe masa ya yafe mishi. Wasu suka ce sun yafe, wasu suka ce amma dai za mu jira in an yi girbi a bamu kayan mu. Wane ne ya nemi maganan abu ya bashi a yafe masa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A can sama ɗan gatan Allah ne, Allah bai ce ya biya masa ba. Haka ne? A nan jagoransa manzan Allah ne, ɗan gaban goshin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sai da ya tara waɗanda suke bin sa bashi, ya ce wanda zai yafe masa, ya ga zai iya yafe bai takur ba, ya yafe masa. Wanda ya ga ba zai iya yafe ba, ya haƙuri a girbe dabino. Wasu suka ce sun yi haƙuri sai an girbe dabino. Eh, yau za ka yi fitowa ka ce kabu wani mutum kawai Allah ya yafe mara? Ba kuskure a nan? Ko kuskure? Sai da masa addu'a ko a ce Allah ya yafe mishi. Allah shi san wanda yake yafewa. Wannan kenan. Mutane suka yi haƙuri aka girbe dabino. Jabir ya ce to ga dabino an girbe, amma abin da yake gani dabino nan ba zai iya biyan bashin nan ba. Sai da ne mutane su ƙara wata shekarar kuma. Manzo Allah ka girbe dabinon mu je ka nuna min, in ka tara su kar ka taɓa su sai na zo. Manzo Allah ya zo ya zauna akan dabino ya yi addu'a. Manzo Allah sai ce a fara auna ana ba su. Aka dinga auna dabino ana ba su, aka biya mutanen gaba ɗaya, amma dabinon bai ragu ba, bai ragu ba. Wani ya yafe haƙƙin wani? Allah ya yafe masa? Manzo Allah ya yafe masa? Saboda haka haƙƙin mutum haɗari ne, haƙƙin mutum haɗari ne. Haka abin da ya fi dacewa kawai shine a yau mutum addu'a, kuma a yi taka tsantsan da haƙoƙuwan mutane. Idan aka buɗe ƙofar cewa duk wanda ya yi shugabanci ko duk wanda ya bi kuɗin jama'a, in ya mutu ya rubuta wasiya ya ce a yafe mar, wanda bai yafe masa ba ya yi laifi, to za a daina zalunci ne? Za a daina? Ba sai a yi ta yi a rubuta wasiya ba? Haka abin da ya fi dacewa shine a yi taka tsantsan da haƙoƙuwan mutane. Abu Huraira radiyallahu anhu Ya rawaito hadisi, Annabi sun yana cewa duk wanda yake da wani kayan zalunci na ɗan uwansa, ko ya ci mutuncinsa, ko ya zubar da jininsa, ko ya ci dukiyarsa, wallahi ya yi ƙoƙarin ya biya shi tun ana ganin taro da kobo. Ba ya faɗi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tun ana juya taro da kobo ya biya shi. Yace in aka je gaban Allah ranar lahira inda babu taro da kobo, to abin da za a juya shi ne lada da zunubi, lada da zunubi. Zaka jama'a, Ubangiji yana biya mutum bashi idan ya zamanto bashin da mutum ya ɗauka na jama'a ba na ganganci ba ne, ba na ganganci ba ne, kuma an rasa wanda za su biya mishi, kuma mutumin kirki ne a gurin Allah, yana cikin 'yan aljanna, shine Allah sai ce ya biya mishi. Kun ji yadda Allah yake biya mutum bashi. Bashi ne ba na ganganci ba, kuma mutum ne na kusa-kusa da Allah, kuma an rasa masu biya mishi, to Allah shine sai biya mishi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da idan aka izina aka yi rasuwa, baya mutum sallah sai a tambaya ana bin sa bashi. In an ce eh, ya ce to ina masu biya mishi, wa zai ɗauki alƙawari ya biya mishi, don ba zai samu kwanciya cikin nutsuwa ba sai an biya bashin nan, sai an samu wanda ya ɗauki nauyi kafin Annabi ya masa sallah. Idan aka rasa wanda zai ɗauki nauyi, manzo Allah ba zai masa sallah ba. To daga baya ne da manzo Allah ya fara samun abubuwan shiga, Allah yanka masa humusi, ya yanka masa fai'u, ana kawo masa kaya daga cikin ganima. To sai ce ana aulal mu'minina in anfusihim. To daga yau duk wani mumini in ya mutu, ni ne mai biya masa bashi. Sai aka waye gari idan mutum ya mutu, za a gaya ma Annabi ana bin sa bashin kaza, Annabi ya ɗebo a cikin dukiyar hannunsa ta gudanar da gwamnati ya bayar a biya bashi. Amma kawai ka ce mutum ai bashinsa da ke kan mutanen da ke kan shi ai ya sha ya tafi, kar ka tabbatar, ka masa fatan alheri. Allah sa mu dace. Gaba ta ƙarshe ta ce hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallama at-taubatu tajibbu ma qablaha. Yana tuba tana kankare zunuban da ya gabata. Idan mutum ya yi taubatar nasuha, zunubansa na baya an kankare su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa lallahu afrahu bi taubati abdihi min rajulin nazala manzilan wa bihi mahlakatu. Annabi ya ce wallahi Allah ya fi farin ciki da tuban bawa sama da mutumin da ya fita akan abun hawa ya same shi a gurin da zai iya halaka. Kamar masu tafiya cikin sahara ɗin nan, ana tsakiyar sahara sai mota ta lalace, ba kuma wani mai wucewa ya ba da gudunmawa, kuma ruwa ya kusan ƙarewa. Za ku ji 'yan sahara suna cewa har fitsarinsu suke sha don su rayu ko? To mutum ya samu kansa irin wannan yanayin. Yace wa ma'ahu rahilatuhu, yana da abun hawansa, alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, kuma abincinsa da abin shansa duk suna kan raƙumin ko abin kan raƙumin. Ko za a rasahu, sai ɗan kishin gida don ya ɗan huta. Fanama watan, sai bacci ya ɗauke shi. Fasai ƙada, da ya farka, wa ƙar za haɓar
Sai ya samu raƙumar ta tafi raƙumar. Kun gane maganar kuwa? Ya tsaya ya ɗan huta, ya samu wuri ya ɗan kwanta, raƙumar ko ya ɗaure ta ko tana tsaye, da abincinsa da abincinsa dukkan da kan raƙumar, sai bacci ya nisa da su. Lokacin da ya farka, Hatta shtadda alaihi al, sai rana ta buge shi, ya ji zafin rana, wal atash, kuma ya farka daga kishirwa, aw ma sha Allah, ko dai abin da ya same shi da Allah ya sani. To Allah sai ce arji'u ila wahali, yanzu da ya kamata in kama hanya in koma gida. Faraja'a fa nama wata thumma rafa'a ra'sahu. A yau ce bari ya ɗan koma ya ƙara kwanciya. Yana kwanciya ya tashi, wa idza rahilatu inda. Wato kwanciyar ne da farko da ya farka sai ya ga bai ga raƙumin ba, ta ɓace. Ga shi da ƙishirwa, ga kuma ya sha bugun rana. Yana tashi raƙuma ta ɓace. Ina zai neme ta? Haka sai ya koma kwanta kawai ya sadakar. Shi yanzu halaka ta zo masa. Dan ya san ba yadda za a yi tsira. Sai sake farkawa sai ga raƙumar. Ƙarshen hadisi yake cewa saboda tsabar farin ciki, maimakon ce Allahu anta rabbi wa ana abduk, sai ce Allahu anta abdi wa ana rabbuk. Kaga ya samu Allah ko? Amma tunda ya samu Allah ne cikin kuskure kuma cikin farin ciki, to Allah bai ji bakin cikin abin da ya faɗa ba. Wato tsananin farin cikinsa da har ya yi kuskure ya mai da kansa Allah, Allah ya kuma mai da Allah bawan shi, Allah bai lura da wannan kuskuren da ya yi ba, tunda yana so ne ya gode ma Allah. Yan uwa, wannan shine wato hanya ta gafara daga ƙananan zunubai
zuwa manya. Mafi alkhairin gafara ita ce ne, a mafi alkhairin tuba shine taubatan nasuha. A yi taubatan nasuha. To muna fatan Allah ya taimake mu da taubatan nasuha. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.